Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Cikin iyawarsa da baiwarsa da hikimarsa wacce ya yi ni'ima ga injiniya wanda ya sake gina masallacin Ka'aba da masallacin Manzon Allah da yake Madina. Architect Engineer Dr. Kamal shine wanda Allah ya zaɓa domin ya sake gina masallatai guda biyu waɗanda suka fi kowanne masallatai a faɗin duniya daraja da falala. Dr. Kamal shine ƙarami a tarihin duka makaranta ta gaba da secondary jami'a da take a ƙasar Egypt. Shine mafi ƙanƙantar shekaru da ya ƙare makaranta jami'a da result wanda babu irin shi, kuma ya je Royal College a Ingila. Shine wanda ya ƙare a cikin ƙananan shekaru a yayin da ya karanci gine-gine na ƙere-ƙeren zamani na al'adu da masallatai da al'amura na addinin Musulunci. Dr. Kamal ya ga mu'ujiza daga Allah da dama a lokacin da yake ginin masallacin Ka'aba. A lokacin da aka zo masallacin Ka'aba, waɗanda Allah ya sa suka samu damar zuwa masallacin Ka'aba, an yi amfani da snow marble ne, wata farar dusar ƙasa wacce aka yi amfani da ita aka yi fulo ɗin masallacin Ka'aba, wanda duk da zafin ƙasar Saudi Arabia, shi wannan snow marble ɗin yana reflecting sanyi a kan shi, ba sai an sami shi wani AC ba. Kuma lokacin da rana za ta doke shi, yana fitar da wasu particles da suke rage zafin raɗaɗin rana na rays ɗin da suke bugun floor ɗin masallacin Ka'aba. So lokacin da Dr. Kamal ya tafi wannan kamfani a Greece domin ya so wannan snow marble, faran dusar ƙasa da aka yi amfani da ita aka yi fulo na masallacin Allah, ya ga mu'jiza sosai. A lokacin da ya zo ya siyo wannan ƙasa ya zo da ita, bayan shekara 15 sai aka ba shi dama wata kwangila ya zo ya gina masallacin Manzon Allah, ya yi irin wannan fulo ɗin da ya yi a masallacin Ka'aba. So lokacin da ya koma a kamfanin da ya siyo wannan dusa ƙasa da aka yi amfani da ita, sai kamfanin ya ce mai ai an sayar da ƙasa, an sayar da ƙasa, wani kamfani ya je ya sayi ƙasa. To sanda ya ce to a duba mai record ɗin wani kamfani ne ya sayi wannan ƙasa ɗin da aka ya zo yana son ya sake amfani ita, ya yi amfani da masallacin Manzon Allah. Sai aka duba aka ga ashe wani kamfani ne ya so a ƙasa a cikin Saudi Arabia. Lokacin da kamfanin suka ya sake hawan jirgi ya sake dawo cikin Saudi Arabia, sanda ya zo wurin kamfanin sai yake faɗa musu duk abin da yake faruwa. Shi ya yi masallacin Allah, ya je kuma ya sake zuwa an sake bashi kwangilar masallacin Manzon Allah, ga abin da yake faruwa. Sai suka ce to lalle su suka so ƙasan nan, bar a je a duba a cikin store. Sanda aka je aka duba aka sarar da ƙasa, shi gaba ɗaya ma bai ma san ƙasan ma, wai kamfanin ya mamanta da akwai ƙasan ciki. Haka aka zo aka ɗauko ƙasan aka bashi, ya zo ya yi aikin. Kamfanin ma suka ce su ba za su karɓa kuɗi ba da za a yi amfani da wannan ƙasa a gina masallacin Manzon Allah. Haka ma wancan da aka zo da shi. To sanda shi ma Dr. Kamal ya zo yi aikin masallacin gina Ka'aba da masallacin Manzon Allah, bai karɓa ko naira ba, kuma ya yi ƙoƙari ya kauce ma duka wata hanyar sadarwa da za a nuna shi da za a faɗe shi. Haka ya zo ya ɓata gaba ɗaya sauran rayuwar shi yana bayar da design da yadda za a yi aikin, kuma ya zo a yi aikin tare da shi. Babu shakka Dr. Kamal ya samu nasara babba a cikin rayuwar duniya a yayin da ya zo ya yi wani aiki wanda duk a lokacin da wani ya zo ya yi amfani da masallatan nan guda biyu wanda suka fi kowanne masallatai daraja, akwai kaso na ladan aikin alherin da shi Dr. Kamal ya gabatar kafin zuwan sa lahira. Kuma yanzu duk da bayan Dr. Kamal Allah ya masa rasuwa, mutane da yawa da suka san labarinsa suna yi mishi addu'a. Kuma waɗanda ma ba su san labarin shi ba, a duk lokacin da suka je masallacin Ka'aba da masallacin Manzon Allah, Allah zai sa wani aikin alheri kenan. Shi yasa yake da kyau 'yan uwa musulmi, ya kamata kafin ka bar rayuwar duniya ka sa a ranka kana son kai ma kai wani aiki na alheri wanda zai amma zai zame ma kamar sadaqatu jariya a cikin kabarinka. Ya Allah ka sa mu dace, ka kare mu daga miyagun ayyuka a cikin rayuwar duniya.